Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Kyautar Allah Ce. Wadda marubuciya Amina Umar Faruk ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Bibi yana da kuɗi sosai. Suna da kamfani har biyu bayan tilin kadarorin da yake da shi. Yana kuma business sosai, sannan suna yi tare da wannan shegen Haris ɗin. Kuma wallahi mugun kuɗi suke samu. Na ji ma an ce ya buɗe gurin saida motoci irin sababbin yayi masu shegen tsada. Shi ya sa nake son na koma don mu samu mu kwashi dukiyar. Daga nan sai mu san yadda za mu yi da shi. Ina fata ai ka gane. To amma kai ya ka gani? Don wallahi idan ban mallaki dukiyar nan ba, Bibi ya cuce mu. Shiru Ado yana nazarin maganarta, a ransa yake faɗin tabbas haka ya kamata ya yi. Wanda ta haka ne zai samu damar ɗaukar fansa akan abin da shegen ya yi masa. Ajiyar zuciya ya tare da cewa to na ji, amma sai na yi shawara. Ta ce to shi kenan Adona. Amma kamar yaushe kenan? Ka ga yanzu Baba ya mugun sa min ido, baya bari na fita, sai dai idan ya fita sai na sato hanya na fito. Fuska a haɗe ya ce idan na ga zan iya na faɗa miki, idan kuma ba zan iya ba to shi kenan sai ki je ki nemi wani. Da sauri ta ce haba Adona, za ka iya mana. Ya ce to ki ba ni lokaci zan yi tunani. Sannan yanzu ba ni da kuɗi kuma ba ni da wayar da zan kira ki. Da sauri ta ciro wayar ta Nokia a cikin jaka ta ba shi, kasancewar Barau ya sake siya mata wata. Sannan ta ba shi 5,000 ta ce akwai sabon SIM card a ciki, sai ka sa kati. Na sa maka sabon layi na, ka yi min flashing sai na ga lambar. Ina gani ma kamar akwai sauran kuɗi a ciki. Haka aka yi, bayan ya yi mata flashing ɗin sai ta yi saving, sannan suka sake aikata fasikancinsu. Sannan ta tashi ta tafi akan sai sun yi waya, to Allah ya shirya. Abuja, Habib kam yana fita daga ofis, escort ɗin suka nufe shi da sauri. Saminu ya ce barka da fitowa yallaɓai, za mu fita ne? Da sauri Habib ya ce i, tare da miƙa masa jakar laptop ɗinsa ya ce sa ina za mu? Ya ce airport za ka kai ni, za mu je Bauchi ne yanzun. My honey Lima ba ta da lafiya. Da sauri ya ce subhanallahi yallaɓai, Allah dai ya sa da sauƙi. Ya ce ina fatan hakan. Za mu je dai mu gani. Ya ce to Allah ya ba ta lafiya. Ya ce amin. Insha Allahu gobe za mu dawo. Saminu ya ce to Allah ya kai mu lafiya. Ya ce daidai lokacin da ya buɗe masa mota ya shiga, su ma suka shiga sai airport. Ba tare da ɓata lokaci ba jirgin su ya tashi zuwa Bauchi, shi da Saminu da sauran escort ɗin. Sai direbobi ne suka juya gida. Bauchi. Diya kam suna gama waya da Habib ta tashi, duk da ba ta jin daɗin jikinta haka bai hana ta shiga kicin ba. Don ta sama wa Habib abin da zai ci, tunda dama ya ce mata yau ba zai ɗauki azumi ba. Saboda yana jin ulcer sa na son tashi, ga shi dama ko banza ta san shi da mugun gandar abinci waje, ƙila ma tun karin safe ke cikinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba ta yi masa simple girki mai ƙayatarwa irin wanda ta san yana so. Sai dai da ƙyar ta gama saboda jikinta kwata-kwata ba ta jin daɗinsa. Bayan ta gama sai ta shiga ta yi wanka, ta yi simple makeup, sai ta feshe jikinta da turaruka masu ƙamshi. Sannan ta sa wata riga yellow mai shegen kyau, ita ma mai hannu shimi ce kamar wadda ta cire, sai dai ita wannan ta kawo mata gwiwarta. Sannan tana da zip ta gaba tun daga sama har ƙasa, saɓanin waccan da ta cire iya cinya. Sannan ba ta da zip saboda yanzu ire-iren kayan da take sawa kenan idan tana gida, saboda ta fi jin daɗin. Bayan ta gama shiryawa sannan ta fito falon ƙasa ta kishingiɗa a kan cushion mai zaman mutum uku tare da ɗaukar remote. Ta kunna kallo, tashar Zee World ta kamo, ta yi sa'a sun sa wani Indian film mai kyau. Ta fara kallo tana kallon wayarta, su Habib na sauka sai Saminu ya kira direba tare da escort ɗin da ke kai su Diya school. Ai kam cikin lokaci ƙanƙani sai ga su sun isa airport ɗin, motoci uku. Da sauri Saminu ya buɗe ma Habib. Ya shiga, su ma suka shiga, sannan suka ja suka tafi gida. Suna isa Habib ya fito da sauri ba tare da ya jira Saminu ya buɗe masa ƙofa ba. Cikin takun ƙasaita ya nufi part ɗinsa, yana shiga ya fara faɗin "My honey Lima, where are you?" Da sauri ta miƙe, jikinta har yana kyarma tsabar son ta ji ta a jikinsa.
Ƙuri suka yi wa juna da ido, kowa ne yana jin tsananin ƙaunar ɗan uwansa tare da son jinsa a jikinsa. A hankali ya ware mata hannu alamar ta zo gare shi. Ai kam cikin sassarfa ta isa. Ta faɗa faffaɗan ƙirjinsa, wani irin yar ya ji a zuciyarsa. Suka sauka mai ƙarfi, sai kuma Diya ta saki kuka. Da sauri ya ce, "No my honey, don't cry. I'm here with you, zo mu je ki faɗa min me ke damun ki. Sannan me yasa baki kira ɗan uwa ya duba min ke ba, um?" Ya ƙarashe faɗi tare da ɗaukar ta cak ya nufi bedroom ɗinsa. Cikin kuka ta ce komai. Cikin kuka ta ce komai. Ya ce, "Why dai?" Ya ce, "Why?" Daidai lokacin da suka isa cikin bedroom, kan gadon ya kwantar da ita ya mata rumfa, sannan ya ce, "Haba my honey Lima, so kike wani abin ya same ki ko?" Kai ta girgiza, ya ce, "To faɗa min ina ke miki ciwo?" Ta ce, "Hammana ni ban sani ba." Cike da ɗan tsoro ya ce, "Ya ilahi, to ko babyn baya motsi ne?" Ya faɗi tare da shafa cikinta da ya ɗan taso kaɗan, kasancewar duk cikin ya shige cikin ƙirjinta da hips. Ta ce, "Hammana yana yi, ko ɗazun yana ta yi." Ya ce, "To kuma ba na ce ki daina zama a part ɗin nan ke kaɗai ba saboda irin haka, um? Amma ba ki ji ba ko? Kin dai ji maganata ko? My honey Lima, why?" Cikin kuka ta ce, "Sweet Hammana, sorry, ba zan sake zama ni kaɗai ba. Ka ga da na dawo school sai na shiga part ɗin Hajiyarmu sun tafi unguwa. Har da su Lili mama, to shi ne fa na shiga part ɗin innanmu. Na faɗa mata ba na jin daɗin jikina, amma sai ta ce wai na tafi part ɗina. Bata ko tsaya na faɗa mata ba ta ƙarashe faɗi tare da turo baki. Still hawaye na gangarowa a fuskarta. Ransa a haɗe ya sa hannu ya share mata hawaye tare da cewa, "Sorry kin ji? Stop crying, bari na kira ɗan uwa ya duba ki, kin ji?" Da sauri ta ce, "A'a, ka bari ya dawo." Ido ya zaro tare da cewa, "What? Kina nufin har sai ya dawo daga aiki sannan zai duba ki?" Bai jira amsar ta ba ya ce, "Ni ban san me yasa kike son wasa da lafiyarki ba." Ya faɗi yana ƙoƙarin ciro wayarsa da ke aljihu. Da sauri ta riƙe masa hannu tare da cewa, "Please, kafin ka kira shi fara bani ɗumin jikinka tukun." Cike da mamaki ya ce, "You?" Ta ce, "Yeah, it is me. You Lima." Ta ƙarashe faɗi tare da yi masa fari, sai kuma ta kashe masa ido ɗaya. Ai kam take ya rikice yayin da ya ji tsigar jikinsa ta tashi. Har zai yi magana kuma sai bata ba shi damar hakan ba. Ido ya lumshe yana jin wutar ƙaunarta tana sake ruruwa a zuciyarsa. A hankali ya sa hannun shi zai zuge zip ɗin rigar. Sai da suka samu nutsuwa tukunna sannan Habib ya rungume ta tsam a ƙirjinsa yana jin tsantsar ƙaunarta. A hankali ya sa hannu yana gyara mata lallausar gashin kanta da ya barbaje. Sannan ya tallafo fuskarta, idonta lumshe tana sakin murmushi, shi ma murmushin ya yi. Tare da yi mata kiss a goshi da lips ya ce, "Thanks my honey. Sai dai gaskiya kin yi min wayo, daga cewa na baki ɗumin jikina shi kenan kuma." To ni dai ina jin yunwa, don haka sai a bani abinci na ci. Da sauri ta buɗe ido tare da dukansa kaɗan a ƙirji, cike da zolaya ya ce, "Ni Habibullah, za kuma a fasa min ƙirji ne?" Dariya ta yi sai kuma ta turo baki cike da shagwaɓa ta ce, "Kai sweet Hammana, to ai kai ne fa ka tsotse min ruwan jikina." Dariya ya cike da nishaɗi ya ce, "Yes my honey, ni ne na tsotse miki ruwan jiki, ba ke ce ba. Na gode sosai da farin cikin da kike shayar da ni, Allah ya shayar da ke ruwan alkausar." Ta ce, "Amin tare da sweet Hammana." Murmushi ya ce, "Amin, yanzu tashi mu je mu yi wanka. Sai ki raka ni part ɗin inna na ci abinci, sannan na ji me yasa idan kin je part ɗinsu take korar min ke." Ta ce, "Yauwa sweet Hammana, ka tambaye ta. Abinci kuma ga shi can na girka maka." Kai ya dafe tare da cewa, "Oh my honey, wai me yasa kike son wahalar min da kanki ne? Ashe ba na ce ki daina yin girki ba um?" Ta ce, "To ka yi haƙuri, zan daina, amma dai na fi son ka ci abinci na." Murmushi ya mai cike da farin ciki ya ce, "Godiya nake ‘yar albarka, ni kaina idan ba abincinki da na ci inda na ci ba sam ba na jin daɗi." Sannan ya ɗauke ta suka shige toilet. Bayan sun yi wanka sai suka ɗauro alwala suka fito. Kasancewar azahar har ta wuce. Sai suka shirya cikin jallabiya, shi ya sa fari, ita ta sa baƙa. Bayan sun gama ɓarin turaruka a jikinsu sannan suka yi sallah. Bayan sun idar sai suka nufi dining table, ta zuba masa abinci ya fara ci. Sosai Habib yake cin abincin yana zuba ma Diya santi.
Tare da yaba mata iya girki, ita kam tana ta dariya. Sai dai ita ko kaɗan bata iya ci ba, domin tunda ta samu ciki wani lokacin idan ta yi girki ba ta iya ci, kamar yanzu yunwa take ji. Amma kuma sam ba ta jin cin abincin. Hasali ma ji take kamar za ta yi amai yayin da take jin jikin ba daɗi. Kula da hakan ne ya sa shi saurin gama cin abincin ya tashi tare da ɗaga ta. Ya manna ta da jikin shi, sai dai wani irin zafi ya ji a jikinta. Hakan ne ya sa shi saurin ɗago kanta da ke kafaɗarsa ya kalle ta. Sai dai me, gani ya idonta yana wani irin juyawa. Baƙin yana ƙoƙarin ɓacewa, hakan ya sa shi zaro ido cike da tsoro ya ce, "Me ya faru, my honey Lima?" Daidai lokacin da ta tafi luhu za ta zube ƙasa domin tuni numfashinta ya ɗauke. Ai kam cikin zafin nama ya tallafo ta tare da faɗin, "Ya ilahi." Cikin matuƙar gigita ya koma ya zauna a kujerar ya tashi tare da zaunar da ita a kan cinyarsa. Yana girgiza ta, sai dai ba ta motsi. Hakan ne ya sa shi faɗin, "No my honey Lima, open your eyes, kin ji?" Sai kuma ya sauri ya ɗauki sauran ruwan da ya sha ya rage. Ya yayyafa mata a fuska, ai kam take ta saki ajiyar zuciya, wanda kusan a tare suka sauke. A hankali ta buɗe ido ta kalle shi, shi ɗin ma ita yake kallo. Cike da tausayi tare da tsantsar damuwa ya ce, "Sannu, kin ji?" Kai ta gyaɗa masa alamar yawwa, sannan ya ce, "My honey Lima, na ce ki bari na kira ɗan uwa ya duba miki, kin ce a'a. Shin kina son wani abu ya samar min ke ne?" Cikin shagwaɓa ta ce, "A'a sweet Hammana, ni dai yunwa nake ji. Mu je part ɗin innanmu na ci abinci, ka ji?" Ya ce, "To za ki iya tafiya ko na ɗauke ki?" Ta ce, "Zan iya." Ya ce, "To oya, tashi mu je sai ki ci abinci sannan na kira shi ya duba ki ko?" Ta ce, "To Hammana. Amma don Allah idan ya zo ka ce kar ya min allura, ka ji? Ba na son injection ko kaɗan." Ta ƙarashe faɗi kamar za ta yi kuka. Murmushi ya yi daidai lokacin da ya tashi tare da ɗaga ta ya gyara mata gyalen da ta yi rolling a kanta. Sannan ya ɗauki wayar ya sa a aljihunsa, sannan ya rungume ta a kafaɗa. Yana faɗin, "Don't worry, ba zai yi miki ba tunda ba kya so. Sai dai idan ya baki magani za ki yi haƙuri ki sha, kin ji?" Kai ta gyaɗa tare da yamutsa fuska domin dai shi ɗin ma ba son shi take ba. A hankali suke tafiya har sun kusa isa bakin ƙofar fita sai suka tsaya, ya ce, "I hope kin ƙarashe shan wa'incan magungunan naki." Gabanta ne ya faɗi wanda ya sa ta saurin sunkuyar da kai ƙasa domin dai ta san bata sha ba. Hakan ne ya sa shi ya juyawa ya kalli wata leda da ke aje saman tebur. A can gefen ya ce, "Ina zuwa." Wurin ledar ya nufa ya ɗauko ya dawo gurinta sannan ya buɗe ledar. Magani na ga ya ciro yana dubawa, sai kuma na ga ya ɗago kai da sauri ya kalli Diya wacce na hango tsabar tsoro a idonta. Sosai Habib yake kallon magani tare da watsa ma Diya wani irin kallo mai cike da tuhuma wanda ya sake tsorata ta. A hankali ya ce, "My honey Lima, tunda na tafi ba kya shan maganinki ko?" Cike da tsoron ganin yanayinsa ta ce, "Um dama." Ya ce, "Lima, ba ki sha maganin ba dai kenan ko? To why?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Hamma na, dama zan sha idan na ci abinci, ka ji?" Maganin ya mayar cikin ledar tare da rintse ido, da alama bai ji daɗin rashin shan maganin ba. A hankali kuma ya buɗe idon, tuni har sun yi ja. Ai kam take ta ji gabanta ya sake faɗuwa domin rabon da ta gan shi haka har ta manta rana. Ba tare da ya ce mata komai ba ya kama hannunta suka fita falon, hannun shi ɗaya riƙe da ledar magani. Kallon shi ta inda ta hango ɓacin rai ƙarara a fuskar shi kamar za ta yi kuka, domin idan akwai abin da ta tsana to bai wuce ɓacin ran shi ba. Kamar yadda ta san shi ma babu abin da ya tsana a rayuwarsa irin ɓacin ranta tare da jin kukanta, to amma ita kam ya za ta yi ne? Kwata-kwata ba ta son magani tare da allura. A hankali haka cikin sanyin murya ta ce, "Please sweet Hammana, ka yi haƙuri. Idan na ci abinci zan sha, kuma daga yau ba zan sake ƙin sha ba, ka ji?" Bai ce mata komai ba suka shiga falon. Bakinsa ɗauke da sallama, Baffa da Hafiz sun amsa suka amsa kasancewar su ke cikin falon zaune suna fira. Cike da mamaki Baffa ya ce, "A'a Habibullah, kai ne kuma yau?" Murmushi ya ce, "I Baffa, ni ne," tare da zama. Ya zaunar da Diya kusa da shi wacce gaba ɗaya hankalinta ya tashi saboda ganin yadda Habib ɗin ya ƙyale ta. Cikin girmamawa ya gaida Baffan ya amsa, ita ma ta gaida shi. Hafiz ma ya gaida shi ya amsa, sannan Baffa ya tambayi Habib lafiya ya zo yau? Ya ce Limarsa ce ba ta da lafiya shi ya sa ya zo.
Baffa ya kalli Diya wacce sai kallon Habib take kamar za ta yi kuka. Ya ce, a'a, ikon Allah, to amma mu ba mu sani ba. Daidai lokacin da Inna ta fito, Baffa ya ce, to da sauƙi ko? Ya ce i Inna. Ya ce i. Inna ta ce, a'a Habibu, jiya aka tafi yau kuma sai ga ka. Allah dai ya sa lafiya. Ya ce Lima ce ba ta da lafiya. Ta ce to, tare da kallon Diya wacce kaɗan take jira ta fashe da kuka. Sannan ta ce shi ya sa ka zo? Ya ce i. Ta ce to Allah ya sa. Ya ce Allah ya sawwaƙe. Ya ce amin. Amma Inna, me yasa idan Lima ta zo nan part ɗin sai ki kore ta? Murmushi ta sai kuma ta taɓe baki ta ce au, ƙarata aka kai maka? Ya ce a'a Inna, ba ƙararki ta kawo ba, kawai dai ta ce idan ta shigo sai ki ce ta tafi part ɗinta. Ta ce saboda ba zan iya wannan baƙuncin nata ba. Mutum da ya zo sai ya fara cewa shi abu kaza zai ci, idan kuma an yi ya ce ba zai ci ba, shi sai abu kaza yake son ya ci. To idan ita Hajiya ta iya ɗauka, to ni dai ba zan iya ɗaukar wannan aikin ba. Baki Diya ta turo cike da shagwaɓa still kamar za ta yi kuka. Yayin da shi kuma ya murmushi ya ce to Inna, ai haƙuri za a yi, kin san mai ciki sai da lallaɓawa. Kin ga yanzu ma mun zo ne, idan kina da abinci ki taimaka ki ɗan ba mu. Lima yunwa take ji. Kin san idan ta yi abinci ba ta iya ci. Ta ce haka fa. Abinci kam ai akwai shi, sai dai tuwon shinkafa ne miyar kuka, idan za ta ci to. Idan za ta ci to sai na zubo mata. Ba tare da ya kalli Diya ba ya ce za ki ci? Muryarta na rawa ta ce i. Ya ce to Inna za ta ci. Nan Inna ta je ta kawo mata, loma uku ta yi ta ture tare da cewa ta ƙoshi. Tana kallon Habib wanda har yanzu bai kalle ta ba. Ya ce na san baki ƙoshi ba. So ki ƙara ci. Ganin yadda ya mata ya sa ta saki kuka wanda dama ƙiris take jira. Ido ya rintse domin jin kukanta ya yi kamar saukar guduma a tsakiyar kansa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.